Rijiyar burtsatsen mai aiki da hasken rana wadda Alhaji Abubakar Umar Macika ya samar a unguwar Juma Gadar Salga da ke karamar hukumar Dala za ta dinga aiki kimanin awa 24 ba tare da ta tsaya ba. Da yake jawabi yayin kaddamar da rijiyar, kiraye ga mazauna unguwar da su kula matuƙa wajen gyaran rijiyar a duk lokacin da ta samu matsala, da hakan ne zai tabbatar da ingancinta ta kuma daɗe ta yi ƙarko.
Babu abun da ake buƙata irin kulawa, shine muka rasa. Sau da yawa idan gwamnati ta yi ko wasu NGO irin mu ko masu ɗan yin adashin gata su yi irin wannan aikin, to babu matsalar da muke fuskanta sai rashin kulawa. Zaka tarar da rijiya ta abin da take nema in ta lalace kila ma 1000 sai ta shekara ba a gyara ta ba. Kana tunanin gwamnati ta taimaka ta zo ta gyara maka, kana tunanin wani NGO da ya zo ya gyara, kana tunanin wasu masu ɗan adashin gata su irin wannan aikin irin mu zo mu gyara maka. Wannan ba daidai ba ne.
Ya ƙara da cewa idan dai har mazauna unguwar za su kula da rijiyar, za ta kwashe kimanin shekaru 99 ba tare da ta lalace ba. Da yake jawabi da yawun mazauna unguwar ta Juma da ke Gadar Salga, shugaban kwamitin ci gaban masallacin unguwar ta Juma, Alhaji Garba, ya yi ƙarin haske kan irin wahalar da suka sha wajen ƙarancin ruwa a yankin, inda ya ƙara da cewa gwamnatoci da dama da suka shuɗe sun shaye musu alkawarin samun musu da ruwa, amma abin shiru kake ji. A nasa jawabin, shugaban Dala Alheri Community Development, Alhaji Sha'aibu, ya tabbatar da ba da gudunmawarsu wajen ganin rijiyar burtsatsen ta ci gaba da aiki ba dare ba rana, tare da kiyaye duk wani abu da zai sa rijiyar burtsatsen ta lalace. A jawabansu daban-daban, mazauna unguwar ta Juma Gadar Salga sun bayyana farin cikinsu da samar da rijiyar.
Ba ma samun ruwa sai mun je Goron Dutse, sai mun je Goron Dutse muke samuwa. Wani sa'in ma an tura yara su samu a hanya, manya za su tare su su ɓaci. Mun bibiyi gwamnati, mun bibiyi gwamnati, abin ya gagara. Allah ya kawo mana wannan bawan Allah ya zo mana wannan abu, ba abin da za mu ce sai dai Allah saka da alheri.
Sai dai fatan alheri, shi wanda ya yi Allah ya saka masa da alheri.
Shi kuma Alhaji Abubakar Macika, Allah ya saka masa da alheri. Wannan alheri da ya shi ma Allah ya kula da bayansa, Allah ya bashi masu yi masa.
A baya mun sha wahalar ruwa, mun yi ta ƙoƙari mu gina daidai gwargwado ita wannan rijiya, amma sakamakon rashin ƙarfin abin nan inji ya zama na ta ƙiwa a cikin gida. Amma kuma cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala, shi Alhaji Abubakar cikin taimakon Allah ya zo yi mana wannan ingantacciya wadda take mai ƙarfi, wadda tafi kowace. Kuma in Allah ya so ya da muna fata daga wannan ƙarancin ruwa da wahalarsa ta yanke mana a wannan wajen da muke.
Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.